Mace Allah subhanahu wata'ala ya yi ta ne wanda take buƙatar kulawa. Ko a tarbiyya a gidanku zaki samu ita wannan macen, zaki samu ita mace tana buƙatar ciyarwa na daban, sutura na daban, kulawa na daban. Saboda ingancin wannan ƴa mace da a tare ta ɗin, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata uku ko ya tarbiyyantar da su biyu, ya musu tarbiyya har aka aurar da su, ko kuma wanda ya ƙannansa mata ko yayunsa mata ya musu tarbiyya aka aurar da su, ko kuma ya mutu akan tarbiyyarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito da wa'annan yatsu nashi guda biyu, ya ce haka za su shiga aljanna da shi da wanda ya musu tarbiyya. Saboda menene? Tarbiyyan ita ƴa macen yana da wahala, sai an tattare ta, an gyara ta kafin ta zama wannan salihan mace da muka magana. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fara cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza su ne sama da mata. Menene? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa ma anfaqu min amwalihim, da abin da su wayannan mazan suke ciyar sashin su zuwa sashin suke ciyar da mata. Wayannan mata za akwai ƴaƴansu mata, akwai ƙannansu mata, da kuma waɗanda suka yi aure suna ƙarƙashin su wanda za su ciyar da su, ko ba ka ba ne? Sai Allah subhanahu wataala ya fara ya ce fasalihatu. Wato yau za mu duba sai mu ga wannan salihan macen da aka ce, in aka ce fasalihatu, wannan masu tsayuwa kenan akan addini, masu aikata aiki na alkhairi. Malamai masu tafsiri haka suka fassara shi akan shi wannan fasalihatu ita ce su ne masu tsaye da addini, masu aikata ayyuka na alkhairi. To in an ce tsaye da addinin, ta yaya zaki ki san kina tsaye da addini? Domin abin da ya kamata mu sani shine akwai bambancin tsakanin mai ilimi da mai addini. Kuma an fara ce fasalihatu, ita kamar a ce fasalihatu, ayin yana cewa fasalihatu, kamar wannan salihan mata ana so a fassara miki ita salihan mace wace ce. Salihan mace saka fara cewa ita ce mai addini, ba fa cewa ita ce mai ilimi kawai zalla ba, because akwai difference tsakanin mace mai ilimi da mace mai addini. Ya kamata mu gane wannan, they are two different things entirely. Yau idan muka lura, za ki samu wata tana da ilimin, ga ilimin, amma za ki ganta ta je makaranta ne, wani irin makaranta? Makarantar hadda, makarantar islamiyya, sai ki ganta da jaka da wani kaya daban. Sai an jima kuma ki ganta ta tuɓe a wani guri, ta tuɓe a wani guri, ta nemi wani kaya kuma ta sa. In an ce miki ita ce yar islamiyyan ku, ba za ki yadda ba. Wani lokacin sai ki ganta a cikin makarantar ma suna aika aika da wani malami a cikin makarantar. Da mun sani cewa idan mace aka ce miki yau tana makarantar islamiyya ko tana makarantar boko, wallahi malami ba zai iya zuwa ya neme ta a cikin makarantar, because idan authority ta ji, ya shiga uku. Muna ganewa? Sai dai ya yi neman a ɓoye, watakila ya gaya wa iyayen an sai na amma ba za ki taɓa ganin su tare a school premises wai suna magana tare wai saboda yana neman ta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ana tara mutuncinta da kimanta da darajarta. Haka ne, ita mace saboda ta kare wannan darajar nata, idan har za ta kamantu da addini, ba da ilimin kawai za ta kamantu ba. Lokacin da ta je makaranta, za ku ga tana sanya suturan da zai rufe mata jiki. Wannan matan, za ki ga yarinya ko matar aure tana kama mutuncinta. In za ta yi magana, za ki ga tana magana ne da harshe na tsari, ba za ta yi magana da harshe na langwayawa ba wanda za ta ja namiji zuwa gare ta, ba za ta yi wannan ba. A cikin makaranta za ta yi magana, tana tafiya ne akan tsarin iyaye, tana duk inda ta kasance tana tuna Allah, tana tuna manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za ta kasance a rayuwarta, za ta riƙa tunanin cewa ita ambassador ce ta gidansu. Muna ganewa? Ita ambassador ce ta gidansu, ba za ta taɓa yadda ta kauce wannan tsarin ba. Sa'annan idan ta je, ita ce irin wannan matan da namiji ba zai tsaye da ita a hanya wai don kawai yana neman ki, yana neman ki, ko kuma don saurayin ki ne ya miki waya ku haɗu a wani guri ki bi shi faɗo, ba za ta yi ba, ba za ta taɓa yi ba, saboda ta simfatu da addini wajen tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan matan ba za ki ganta ko a wayanta, idan ta ɗauka waya, ba za ta taɓa ɗaukan waya ta ce yau wannan waya nawa za ta yi abin da ba shi. Wallahi hasali ma idan ta buɗe wayarta ta ga abin da ya saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin, za ku ga tana rufe, tana uzubillahi minash shaitanir rajim, tana rufe idon, ko ta ce subhanallah, ko ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ƙoƙarin rufe idonta, ba ta so ta gani. Muna gane wannan? Now, ita wannan mata ita ce wacce idan za ta sa sutura, ta sa sutura daga cikinta zuwa wajenta, za a ganta cewa mai addini ce. Suturan da ta sa ba kawai kangon sutura ta sa ba.
Bata sa kangon sutura ba, ta sa sutura ne wannan tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ta sa niqabi, ta sa niqabi ne don tsoron Allah. Wasu da yawa za su sa niqabi saboda kar a gane su, za su shiga wani environment don kar a gane su. Ita ko wannan matan idan ta sa niqabinta, ta sa niqabi ne na tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tana tuna ayan Allah da yake cewa: "Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha." Allah ya ce: "Wa libasu taqwa zalika khaira." Kuna ji Allah na cewa hakika ya bani Adam, ya kai dan Adam ko, qad anzalna alaikum, hakika an saukan muku da sutura. Sutura nan da Allah ya ba mu, wanda da muke sa, na menene suturan nan? Ba na rufe al'auran mu ba ne, na rufe jikin mu ko na rufe tsarecin mu shine wannan al'aura. Wannan shine gata, shine darajar mace, shine kimar ki, shine martabar ki. Kin sa, bayan kin sa kina da sutura iri uku.